Azima, don Allah ki tashe shi ya tafi. Wallahi idan Jabir ya shigo cikin gidan ne ya ga mutumin na kwance, ban san me zan gaya mishi ba.
Nadia, wannan links waye? Yanzu da aikin da ya wuce falo da compound ɗin gidan nan, sai kin turo min namiji hannan ɗaki zai shiga mana?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Azima, ko numfashi baya yi?
Kina so ki ce min ya mutu kenan?
Ban sani ba, amma baya numfashi, Azima.
Ya za ki ce ya mutu? Me muka masa da zai mutu?
Inna lillahi wa inna
Dole za mu san yadda za mu yi daga wannan. Ɓoye ta za mu yi a cikin gidan nan.
Saboda ba a gidan ke mutu ba ko?
Waye ya zo gidan nan ɗazu shi da abokinsa?
To dole akwai wani abu tsakanin matarka da ita.
Kana da tabbacin abin da kake gaya min gaskiya ne?
Ka je ka kira matarka, zan maimaita a gabanta. Ai ba wani abu ɓoye ɓoye ba ne.
Tun da kike me alaƙa ta da shi?
Ni ma wallahi ban sani ba, cewa dai wai likita ne, wai a can suka haɗu a asibiti.
Dama kenan Nadiya, idan ba ma nan maza kuke kawo ku ci amanar mu?
Wannan mutumin likita ne, ba mu da alaƙa da shi, ba mu da wata dangantaka da shi.
Tabbas Azima tana da alaƙa da abokinsa da yake nema.
Nadia, ya fita ne in dawo mu ɓoye gawa ko yana nan?
Kisan kai kuka yi a gidana? Ina gawa take? Ƙarya kike yi, munafuka, annamimiya, macuciya. Kin cuce ni, Nadiya.
Jabir, ga wani gani fa. Waye shi?
Idan wannan abun ba zai ce cinye ba, ni zan kawo hukuma cikin al'amarin nan.
Me ya kawo hukuma 'yan sanda cikin wannan al'amarin?
To muna zargin ka kai da matanka kun ɓoye wani a cikin gidan nan.
Yallaɓai, ba ɓoye shi muka yi ba, mutuwa ya.
What? Mutuwa?
Eh, ya mutu.
Sa, gawa ce tabbas ya mutu.